Sauraro, daga nan mita 93.1 akan zangon FM ake ci gaba da kasancewa da mu a cikin shirin Mu Tattauna tare da Bashiyan Bash. Babash.
Saboda haka darasin da muka koya akan yadda Murtala ya bar duniya, ya yi paying price for patriotism ne, ma'ana ya biya da jininsa saboda kishin ƙasa. Kuma har ya mutu zuwa yau babu wadda ta kunshin takardar bayani da take da wata hujja mai ƙarfin gaske wadda ta yankan shakku ce da za ta yi alakanta da general ɗin da irin kwasa dukiya al'umma da ake yayin su. Baya da wannan history ɗin. Nawa aka samu account ɗinsa? Baya da kuɗi. Kuma wannan yana nuna ƙarar shugabannin su farga su gane ƙasashen Turawa nan ba abokin tafiya ba, abokan arziki ba ne ba.
Tunda ba yau aka fara ba.
Tunda ba yau aka fara ba. Kuma in ka duba, kamar yadda Roger Hilsman ya rubuta a littafin sa na To Move a Nation, duk wani continent da ka sani a duniya, wata nahiya da kake ji, babu inda America bata gabatar da ƙazamin aiki wajen kauda shugabanni. Wanda yanzu idan ka duba Prime Minister Lee na Indonesia, na Singapore nake so in ci, sanda ana so a kabar da shi daga kan mulki, America amfani ta yi da dala tana rabawa, sai da ta yi instilling din discontent, ta saka rashin jituwa da amana tsakanin 'yan ƙasar saboda tafiyar shi Prime Minister Lee. Leaflets aka samu wani jirgi mai sauka angulu yana saukarwa da kalmomi na batanci akan shugaban, sai da aka bayan shi. Salvador Allende a Chile an yi, duk an gani.
Ƙasar Chile.
Eh, President Duvalier na Haiti, duk an gani. An gani akan shugabanni da yawa a yankin Latin America, an gani akan Noriega sanda aka yi lokacin George Bush da aka fitar da shi da ƙarfi daga gwamnati. An gani akan shugaban da abin da ya faru a Grenada lokacin Reagan. Duk nahiyar da ka sani America ta taka rawa. Shi yasa wani ƙwararren masani yake cewa a zinufan duniya da suke da alaka da diflomasiya da siyasa irin ta America, ya ce America ta kwashi kashi 75 na tafka zinufan irin waɗannan.
Kuma ka ce in dai akwai ɗigo na mai ne.
Haka Kissinger ya faɗa. Kwarai da gaske.
To ba za ta sassauta Kuma mutane sun ga abubuwa da dama da suka
Ba za ta sassauta ba. Kwarai da gaske. Ai Dr. Henry Kissinger akwai wani littafi da ya rubuta wai Witness to Power: The Nixon Years. A cikin littattafan duk irin waɗannan abubuwan an riga a rubuto da irin rawar da Amurka take takawa akan buƙatarta, strategic interest a duniya. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka kawo yanayin ma da wai duniya ma wai ta ɗan sami semblance na stability, na ɗorewar abubuwa, sakamakon yaƙin cacar baka da ya bullo bayan ƙarewar yaƙin duniya na biyu a shekara ta 1945. Aka shiga sabon salon yaƙin cacar baka wanda ake kira Cold War. Kasan lokacin Rusasshiyar Tarayyar Soviet tana da sharafi, ga America da NATO, ga Soviet da Warsaw Pact military alliance. Aka dinga ga ƙarfin nukiliya, ga duk wani abu da ake tunani. Har ma a cikin ƙasashen guda biyu aka samu wani abu da ake kira mutual distrust. Akwai kuma wani concept ma da suka yi amfani da shi, wai shi MAD, mutually assured destruction. Wai kowanne a tsakanin ƙasashen guda biyu kwafar juna suke cewa daga kowane lokaci za su iya bullowa da wani abu da za su iya halaka ɗaya daga cikin su ba tare da notice ba. Abubuwan da suka bayyana suka yi kama da irin wannan ikirarin lokacin da aka yi Cuban Missile Crisis Na Cuba, wanda aka yi na Bay of Pigs invasion lokacin Khrushchev a Rasha da lokacin Kennedy a America.
wanda Cuba.
Wai bayan duk ashe an gama wannan dambarwa, classified information, bayanan sirri da ake fito da shi fili bayan sun gama yin amfani, ashe akwai lokacin da aka gano wannan hukumar ta tsaro ta KGB ta leƙen asiri, wai ashe tuni ta shirya wiping ɗin duk manyan American cities ba tare da ta ba da notice ba. Abun ne bai yiwu ba. Duk sun gama sa da date da plan da makamin nukiliya da za a yi amfani da shi, duk manyan biranen America da aka yi selecting for destruction wanda za a gama da su. Duk a bayanan classified information na CIA duk waɗannan bayanan suka bayyana, Kamalu.
Lokacin Fidel Castro ne.
Lokacin Fidel Castro. To kaga in ka tsaya ka duba, zaka ga wannan wasu abubuwa ne da darsa ne da suke nuna wa shugabanni. In waɗansu da yawa ba su da history na diplomacy na irin waɗannan abubuwan. Waɗansu kawai abin da suka sani yadda ake kalmasa dala Amurka da yadda ake bidan a gurare daban-daban. Amma waɗannan abubuwa ne da ake ɗora shi a doron ilimi. Mu satar amsa muke bayarwa domin wannan ya zama guide, ya zama jagora ta yadda za su fahimci kisisina. Wanda duk yake da ilimi na foreign service da ilimi na diplomacy da dangantakar ƙasa da ƙasa ya fahimci abin da nake nufi. To kaga idan ka tsaya ka duba, darasin da za mu koya shine 'Yan ƙasa su kasance masu ƙaunar ƙasarsu. Yaƙi da abokin gaba yana da price. Irin abin da ya samu ci Janar Murtala, Allah ya ji kanshi. Mu je topic na gaba.
Baba shi, akwai ɗaya daga cikin masu sauraronmu, injiniya ne, kuma yana ɗaya daga cikin manya-manyan masu sauraronmu. Ya taɓa riƙe shugabanci na ƙungiyar masu lalurar laka ta nan jihar Kano. Kuma mu ɗaya ne daga cikin jagorori. Akwai sako da ya turo mana, yake cewa wallahi shi ma mai tifa ya yi sanadiyar yin hatsarinsa akan hanyar Challawa, zai tafi ofis, wanda dalilin hakan Mai tifa ya yi sanadiyar yin hatsarinsa.
Mai tifa. ya yi sanadiyar Na rasa lakka.
Wanda wannan shine ya yi sanadiyar rasa lakarsa.
To kaga, kamar yadda ka gabatar, an daɗe ana wannan. Shi yasa na ce wannan abin gwamnatin jihar Kano ta ɗauki mataki akan operations ɗin direbobin tifan nan. Akwai dokar da ya kamata yi ta kuma fito da horo. Zan sake nanatawa, ga duk wanda ya tukin ganganci ya kai ga rasa ran wani ba tare da wani dalili ba, a tirsasa mai motar ya biya diyyar rayukan. Ka gani in an yi an bada misali za su.
Watakila wannan da a ce kawai maudu'in da muka ɗauka, watakila mutanen da za su zo su koka akan irin waɗannan matsala Da suna da yawa.
da suna da yawa. To ga wani yanzu ya ce kuma kila wannan injiniya din da dadewa wannan ibtila'in ya same shi.
Sosai.
To kaga wannan wasu abubuwa ne waɗanda yake ya kamata gwamnati ta tsaya ta duba operations. Ni kaga idan ina tafiya a mota,
Wanda kaga yayi sanadiyar rayuwa mutumin da ya samu matsala talaka.
Gashi yana raye amma living dead ne, kaman gawa da rai ne. Gashi yana raye, ba abin da zai iya yi. An kassara rayuwarsa, an kassara rayuwa ta iyalinsa.
Mutum mai basira. Mutum ya san me yake yi.
Eh, yanzu kai wanda national asset ne, kaman kadara ce a ƙasa.
A ƙasa.
Wani mutum kawai ɗan taho mu gama ya zo ya tukin ganganci ya cuce ka. Wannan dokar tana da kyau, gwamnati ta ji mu a bullo da doka, dokar da za ta fito da hukuncin biyan diya ga duk wanda ya rasa ransa a sakamakon irin wannan taho mu gama da za a yi.
Babash, ka san ajiya mun fara magana akan turka-turka ta kwamitin nan da ke bincike akan makamai kenan da ake magana cewa sun ɓace daga hannun 'yan sanda da kwamiti na majalisar dattijai yake bincike a kai. Babash, na san watakila malaman ku na turanci a lokacin da kuka yi karatu turawa ne suka
Eh, akwai dan malamin mu ta farko ma muna class 1B 1977, ba zan manta ba, ya Glasgow ce ta England, ana ce mata Mrs. C. Howe.
Baturiya ce ta koyar da ku.
Faltan mi in ka kalli idan ta, mu da ke mutanen ƙauye ne ma, na duba sau ɗaya ba na iya kallo sau biyu, sai in ga kamar wani dodo ne nake gani. Ka san wanne yanayin ne jawo ake cewa da bature zaki? Ai saboda yanayin maganiyarsa.
In ka kalli
Maganarsa, in ka kalli idan.
Ba dole ka ƙara kallo ba.
Ya kama da na zakanya aiko na zaki.
Gaskiya ne.
Shi yasa zaka ji masu salon magana suke cewa tun ana ce da bature zaki.
Bature zaki.
Kwarai da gaske.
Watakila a manya-manyan yayin musu ma da suka biyo a baya, ko da ba turawa bane suka koyar da su, watakila waɗanda suka kware a turanci irin da ake kawo su daga Ghana ɗin. Ka san an yi wannan lokacin ma ake
A aika aka ga da ka tuna mun Ghana. Akwai wani malami da ya koya mana turanci muna aji biyu, sunansa Kwame Asiedu. Har yanzu ba zan manta ba. Ai Kwame Asiedu muna ce masa master of vocabulary.
Baba ba shi kun ɗanɗani madarar turanci.
Ai Kwame, ai idan muka duba timetable ma, class monitor ce mana double period aka ce Kwame Asiedu. Ai yana tahowa, akwai wani yaro kakkarfa a cikin yaran ajin. Ai idan ya ga ya zo kusa da baranda da zai taka su, ɗauko Kwame ɗin yake taka kafaɗarsa. Malami ne fa za a ɗauko shi kamar ɗan yayi. A shigo da shi a cikin aji a ce, "Welcome, Mr. Asiedu." Ba zan manta. Idan ya tashi sai ya saka muku wasu vocabulary a jere kamar guda 10. In aka riƙa ihu sai yana, "Please calm down, I am on stage, calm down." Ghanaian ne, Allah ba shi turanci, ina tuna shayin su.
To ba shi abin da ya sa ne wannan maganar, watakila turka-turka da ta taso ƙasar da na 'yan sanda ta mai da martani akan wancan bayani da aka yi na musamman batan waɗancan makamai da ake magana na shekara ta 2000. Kasan binciken da aka fitar na guda 178,000 shine wanda ofishin mai bincike ya fitar shekara ta 2019.
A wace
Sannan ta 2020 kuma shine ake magana akan waɗannan makamai guda 3,900 da guda bakwai. Abinda mai magana da yawun rundunar 'yan sanda, wato Olumuyiwa Adejobi, yake magana akai shine wato Wannan akwai sashi da yake magana akan batan waɗannan makaman. Sashin da binciken da aka yi ko na rahoton da aka yi cewa yi waɗannan makamai, idan muka faɗa da kalmar Turanci da shi mai magana da yawun rundunar 'yan sanda yi magana, cewa aka yi waɗannan makaman were unaccounted for, ba cewa aka yi missing ba.
Eh, wanda ba a yi bayanin bacewarsu ba.
Ba cewa aka yi sun yi missing ba, kamar yadda Turancin yake.
Kwarai, unaccounted, wanda ba a yi bayanin su ba ma.
To, ba shi watakila abin da masu sauraro za su so su ji a nan shine me ya raba waɗannan kalmomi guda biyu, unaccounted for da kuma missing, kamar yadda yake zargin kafafen yada labarai sun ɗauka akan cewa an ce waɗannan makaman.
To, abin da ya raba su a nan, dan yadda masu saurare za su fahimta, ni na fahimta makamai ne waɗanda suke a cikin armory, a rumbun ajiyarsu. Aka duba ba a gansu ba.
Unaccounted for.
Unaccounted for, wanda ba a yi bayanin su ba. Ba ta ake babu su ba a armory din, ba a aje su ba. Unaccounted for, wanda ba a ba da bahasin Ina suka yi?
su ina suka yi ba.
To, in kuma ba a san inda suka yi ba, they got missing. Ai bace a suka kenan. Ai sai inda ba su bace din ba kenan. Kaga simple logic zaka kalla ka ba da fassara. To da dole a gansu a rumbun ajiyarsu. Ai abin da ba cinya bane ba.
Suna da Kafar baya.
A ita ce akai.
To don haka idan aka ce kafafen yada labarai ba su ɗauki labarin yadda ya kamata ba, kuma wannan kalma, abin da ya sa dama ne wannan maganar, na san Baba Bashi yana ɗaya daga cikin waɗanda Turawa suka koyar da su Turanci. Wataƙila mu idan an ce da zamanin ba koyar da mu Turanci yadda ya kamata ba, wannan kalmar unaccounted da kuma ba cewa aka yi where they are missing ba.
Ai unaccounted for Eh, ai ana to yanzu bari mu ba da misali yadda masu sauraro za su fahimta. Sai yanzu misali aka samu canjin gwamnati tsakanin wani gwamna da wani gwamna. To kuma sai ya kasance cewa a baitul malin da ake da su an tabbatar da cewa akwai zambar kuɗi naira biliyan 500 misali. Wanda ya karɓi gwamnati da ya zo, expectation ɗinsa shine kawai ya ga wannan kuɗi a ledger na account wannan. To jeje sai ya ga waɗannan kuɗaɗen da ake tunanin suna nan kamar yadda aka yi kirarin suna nan, ba a gansu ba. To kaga kuɗin nan a wurin mai karɓar transition na gwamnati kuɗaɗe ne masu tarin yawa, amma they are unaccounted for.
Ba a yi bayanin To fa.
Ba a yi bayanin su ba. Amma ana da claim din akwai kuɗin a ciki. Saboda haka weapons daga armory ɗin nan unaccounted for kenan, akwai su a rumbun.
An san dai akwai su.
Eh, an san a bisa ga sassala akwai su. Amma ba a bayanin a ina suke ba. To ai they got missing invariably. In ka duba zaka gani ashe bacewa suka kuma bace batan dabo kenan suka yi.
To ashe dai kafafen yada labarai sun gane yadda magana take kenan.
Eh, a ƙwarai da gaske. To ai su kafafen yada labarai, idan ka tsaya ka duba, ya kamata mutane su gane ba wani aiki ake da ka ba, aiki ake da za a zauna. Ai akwai abin da muke kira professional touch a journalism, aikin jarida. Akwai abin da ake bashi, wato wani yanayi na ɗanɗanon ƙwarewa, ba wai irin yadda Mati yake halbar ƙwallonsa ake yi ba, albata Mati ba shi ake ba. Ka san shi Mati, maimakon ya doka ta straight ta tafi wajen goalkeeper ɗin ta shiga raga, sai ya buga ta da baya ta nemi ta shiga kuma raga gidan nasu. Haka Mati yake halbin ƙwallon shi.
To a gaba kuma sai kakakin rundunar 'yan sanda ya ƙara magana a kai, yake magana akan cewa a wannan lokacin ina Yake cewa a wannan lokacin jami'an rundunar 'yan sanda ta fuskanci matsaloli daban-daban, kama daga yadda aka halaka wasu daga cikin jami'ansu, sannan aka gudu da makaman da suke tare da su.
Na ƙasa? Na ƙasa. Eh, to ai dama idan
Sannan kuma yake magana akan cewa a waɗannan lokutan an kai wa cibiyoyi ko police station police station Har-hare da dama, wanda hakan ya yi dalilin rasa wasu daga cikin waɗannan makaman.
Harare. An kwashi makamai.
Don haka idan aka tattaro wannan maganar da aka yi ta, kafafen yada labarai sun fahimci ina magana take kenan.
Eh, illa iyaka to ai kaga idan ka duba lines of defense, ai dama daga lokacin da aka ce ana bincike wanda yake tattare da zargi na irin abubuwan da ake tunani, tunda abu ne a doron zargi, ko da Senate committee da take bincike ba wai fitowa da abin fili ta ce an tabbatar da an aikata abin da gayya ba, ana zargin bacewar waɗannan makamai. Abinda kuma hukumar 'yan sanda ta faɗa, instances ɗin ta faɗa yana faruwa. Akwai lokaci Ya faru.
Ya ma faru. A wurare da
Ana zuwa a je caji office a kori 'yan sandan da superior power a buɗe wuta da makaman da suka fi ƙarfin nasu, su gudu su balladan su, a kwashe makaman.
Kuma dole duk makamin da aka kwasa daga wajen 'yan sanda ai suna da logo da maki na Nigerian Police Force. Ana yin irin wannan, kuma ana zuwa combat situation, lokacin da ake musanyar wuta, ana exchange na fire tsakanin masu aikata laifi da su kuma jami'an 'yan sanda da sauran masu rike da firearms na makami. Ai dama ana samun lokacin da idan bangaren su abokan gaba sun ci nasara, ai suna karɓa makaman da ke hannunsu. Idan kana da superior power, kana da ƙarfi na abin da kake amfani da shi na makamin da ke hannunka, sai ka sa wanda yake da kankanin makamin da bai kai naka bai zubar da nasa ya ruga a guje. Duk ana samun irin wannan instances din. To amma kuma akwai wani instances din kuma da yake zuwa da zaka ga an yi apprehending criminals, an kama masu laifin, kuma su revealing a under interrogation, kuma su ce ai makamai ne da suka samu daga jami'an 'yan sanda. Su kuma wannan ya zaka yi da su?
To duk gasu nan dai.
Yanzu kaga wannan makaman da suka bace a Amurka, aka ce unaccounted for, duk wanda aka ce an zo gurinsa ana bin bahasin ƙididdigar abin da aka ajiye ba a gan shi ba.
Kuma ka kasa yin bayani.
Kai kuma ka kasa bayani, ka kasa accounting for din.
Ina abin
Unaccounted for ne, kuma wanda baka accounting for it ba.
To ina suke?
To a ina suke?
Ya zama missing ke.
Kaga Ya zama dai a missing, ina abin da ake nufi kenan.
To shi ke da to watakila karin bayanin da nake so masu sauraro su kara fahimta kenan, kana ce dama ga labarin da aka zo aka bayar.
Eh, ga
kuma abin da ya sa muka kara fitowa da mutane wannan bayani Yadda lamarin yake.
yadda lamarin yake.
Wancan bincike da aka yi wanda aka fitar da rahoton a shekara ta 2019 shine yake magana akan waɗannan ɗimbin makamai guda 178 da wasu abubuwa.
A wannan shekaru.
Sannan a wannan rahoton da aka fitar shine ake magana akan cewa akwai bindigogi na AK-47 a ciki har kusan guda 88,000. Sannan wannan kuma rahoto ne na shekara ta 2020, shine ake maganar waɗannan guda 3,900 da guda bakwai, wanda kusan akan waɗannan 3,000n a daidai wannan lokaci rundunar 'yan sanda ta mai da martani. Sannan abu na biyu kuma ya yi magana akan cewa ai a wannan lokacin ba zamani ba ne na wannan babban sifetar rundunar 'yan sanda wanda yake kai.
Kwarai da gaske. Eh, haka ne.
Tabbas ba haka.
Kuma ko a jiya din kaga lokacin da muke magana, akwai mazahaba daban-daban ta masana security da defense irin su David Einstein na Cambridge. Kasan shi ma ya ce ɗaya daga cikin abin da yake kawo sabotage, zagon ƙasa a dukkan wani service ɗin da ya hada da mutanen da suke amfani da makami, masu rike firearms, ya ce dole ba za ka iya cire wannan tunanin na kare zuciya gudanar da aiki, abin da ya kira frustration in the service. Ya ce wannan ma yakan sa kangara a tsakanin personnel ɗin, in ji shi Einstein, akan dalili daban-daban wanda ya bada misali, ya ce ko batun welfare, jin Daɗi da walwala da remunerations da dukkan wasu abubuwa da suke da alaka da albashi ko haƙoƙi da sauransu.
jin daɗi da walwala.
Har na bada misalin wani ɗan sanda corporal da yake jihar Virginia ta America, wanda ya shigo cikin police headquarters da limousine, wadda kai in ka ɗauka irin ta ce shugabanni suke hawa, muna bin su a guje muna musu kallo. Ga corporal na police, har wani ɗan Jamaica da ake bincen shi akan shiga cikin ƙungiyar masu fataucin miyagun ƙwayoyi da ake kira drug cartel. Abin yi magana ce.
Mun yi magana jiya.
Wanda yake cewa akwai jan aiki a shugabanni na ƙasashe masu tasowa. Kuma ka gani babban shawarar da na bada, na ce Senate committee ɗin nan, na ce kaga su 'yan siyasa ne. Yanzu su dubi mutumin da ya ji a matsayin sanata shekara 1, shekara 2, shekara 3, shekara 4. Waɗansu tun da aka fara demokradiyyar nan wasu bata taɓa mutuwa ba suna irin wannan gurin. Shi kuma wannan da aka ɗauke shi jami'in tsaro, kullum an haɗa shi da bindiga da karfan kafa, yana da farautar mai laifi, sanda mai laifin yake farautar sa shi ma watakila da superior weapons, makamin da ya fi naka. To kaga in dai har aka ce akwai wani abu da zai iya jawo frustration na kare zuciya na imanin aikin shi. Ka san abin da Einstein ya faɗa, ya ce duk wanda yake rike da bindiga a matsayin jami'in tsaro, a yi ƙoƙari hukumomi da suke regulating ɗin services ɗinsa na ayyukansa su yi abin da kada ya kalli bindigarsa akan matsayin abin da zai huce haushin shi, ya kalli bindigarsa da arms ɗin da yake rike da shi a matsayin gudanar da ayyukan da suka rataye a wuyan shi, wanda tsarin mulki ya ba da damar ya kare rayuwar al'umma, ya kare property ɗinsu, kayansu. Ce kuma duk inda aka ce ai muka ba da misali, na ce duk irin waɗannan abubuwan ana da buƙatar da ke akwai na ai garan bawul a entire force ɗin, a duk wani ma aiki da ake gani, hatta a dukkan wasu Hanyoyi na kafofin gwamnati, in dai ana so a blocking din leakages irin waɗannan abubuwa da suke faruwa, ko wannan insurgency din da ake da maganar banditry a gurare da yawa, an sha samun jami'an tsaron da za a same su da conspiracy na haɗin baki da aikata wasu abubuwan da zaka ga an ce da hannun wani da hannun wani. A sarakunan ma an samu waɗansu masu rawani da aka same su da irin wannan zargin da aka. To kaga idan aka ce an yi wa force ɗin total overhaul, ai garan bawul, a canja tsarin komai, shi jami'in tsaro wanda yake fuskantar matsaloli irin na barazana ga rayuwarsa, ai wanda da ya mutu akan aikinsa a line of duty ɗinsa, in mutum ya rasa ransa a lokacin da yake gudanar da aikin kare ƙasarsa, shine wanda ya kamata, bai kamata ai wata wata ba, ko a kai ruwa rana ko wasu bureaucratic necks irin abubuwan nan, ai tabin wasu dokoki masu tsaurin kafin a biya shi haƙƙinsa, har iyalinsa su kai matsayin tagayyara, su nemi abin ya taɓa memory ɗinsu saboda damuwa da takaici.
Ai Ina kallon wata tattauna da aka yi wani jami'in ɗan sanda, ina ga kamar tun kusan shekara ta 2011 ya rasu, amma kuɗin da za a binne shi, irin wannan kuɗin da ake bayarwa na abin na mutum a matsayinka na jami'i na ɗan sanda, tunda ana ba iyalanka kuɗin binnewa kafin sauran haƙoƙinka su fito, sai da ya kusan shekaru 5 zuwa 6 kafin kuɗin binnewa ma su fito.
Eh, bare kuɗin haƙoƙin shi.
Ballantana kana magana akan kuɗin haƙoƙi.
To kaga a nan gurin idan ka duba kamar yadda muke kallon abun, shi jami'in tsaro idan ka duba kamar yadda shi professor na Cambridge yake faɗa, ya ce bai kamata daidai da sa'a 24 ya kwana da bakin ciki ba. Ya ce within in less than 24 hours ana son duk wani personnel wanda ya riƙe da bindiga. A sau nawa ana samun cases na armed robbery a samu connivance ɗin wasu daga ciki?
Kaga kuma In ba sa'a ba, ƙarshen ta wasu daga cikin jami'ai ai sai su yi kwana 20 suna tare da bakin ciki, saboda ai bana tunanin albashin zai wuce kwana 10.
Me kawo wannan? Ai ba wannan ba ma magana wuce kwana 10. Kuma idan ka tsaya ka duba kamar shi wanda yake akan malamin makaranta ne, kaga banda jami'in tsaro, ɗaya daga cikin rukunin mutanen da su ma ya kamata
Bai kamata ya kwana da wani ta damuwa a cikin zuciyarsa ba malamin makaranta.
To malami yanzu misali, kana malami, ka tashi da safe baka kai ƙwayar hatsi bakin ka ba, kuma kai ne wanda zaka dure ilimi a kunnan wanda zaka yi koya masa karatu.
Kuma watakila ga yaran ka nan suna jiran ka, ana maka kuka, watakila har da dan wanda bai san babu ba.
Eh, kai ma- Hadda akwai su. Ka san ba ma yaran ba, iyayen ma ba su sani ba. Ka san mata kansu da su da yara akwai inda suke zama suna sa hula iri A bani babu.
A bani babu.
Akwai wanda za ta iya gaya maka haka. Kai kullun sai ka ce babu, kullun yau an tambaye ka babu. Ba wani magidanci a duniya da ba zai so a ce matarsa da 'ya'yansa sun fi kowa wadata a doron ƙasa ba, sai dai wanda Allah bai bashi ba. To kaga wannan wasu abubuwa ne da yake buƙatar Senate committee ɗin nan yanzu su dubi kansu, su Adams Oshiomhole da suka jagoranci gabaran wannan binciken, su nawa suke samu gamna ya a jihar Edo? In ka duba su ma kansu sai su kalli haƙoƙinsu. Kuma waɗannan jami'an da ake magana su ake ba firearms ɗin fa su riƙa tsare su, suna raka su.
Wanda yake kwana da yunwa. Wanda yana nan iyalansa suna cikin tashin hankali.
Shi Kuma shi yake kare ka.
Eh, kuma yana nan yana jin tsoro da wani abu zai faru da shi, da kai kanka ba za ka taimaka mar ba, ba za ka mai abin
Ku kuma nan gurin kuna nan kuna ta basking a cikin bulletproof cars, wanda me ma ya kawo ka shiga wata bulletproof mota in duk da ideal situation da ka dubi manyan ƙasashe, sai ka je ka tada shugaban ƙasar Burtaniya yana shopping a wani kanti irin Jifatu ɗin nan ta Ingila, ba wannan ta Zaria Road ba misali. Yana irin shiga da ya je kawai sai ka ga ana cewa wannan shine former British Prime Minister ko kuma incumbent wanda yake mulki.
Wata rana Wata rana bana mantawa, a tsohuwar ma'aikaciyar Muryar Amurka Halima Jibril tana magana, ta ce wata rana sun shiga jirgin ƙasa.
Tony Blair ya sha zuwa kanti. Tana nan a Musasa yanzu.
Sun shiga, wata rana sun shiga jirgin ƙasa, sai ga wani ɗan majalisar dattijai nan Na Amurka, sun shiga tare da shi.
Na Amurka.
Shi ƙoƙari yake ya gaya mata cewa a ai ni ne wani kaza, ni ne nake wakiltar yankin da kike.
Senator.
Yana ƙoƙarin ya fito mata da irin wannan abubuwa.
Shi ne ke so ma ya gaya mata.
Shi ne yake so ya gaya mata cewa shi ne ta san ko shi waye ba.
Ba ita Halima take nema ta san ko shi waye ba.
Shi ne ke ƙoƙarin ya gaya maka ai ni wane kaza ne. Kasan mu ma kaɗan ya rage da a yi mu fita daga cikin irin wannan. Kasan kafin shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari hau, ai da ya ce shi ma babu irin wannan dandazon na motoci. Sannan aka zo gurin tsayawa mota, idan aka tsaye da su, shi ma a matsayin shi na shugaban ƙasa zai tsaya. Sai dai kuma har ya wuce ba mu ga
Yayin da aka ce some hours zai zo, duk an yi massing ɗin troops akan titi da filin jirgi sauka da jirage wanda yake Titin ma closing ɗin shi ake gabaki ɗaya har sai shugaban ƙasa ya tafi.
To Allah ya sa dai su gyara.
Yanzu kana da wani abu da ya shafi Trump ne?
So nake mu tattara gaba ɗaya, so nake mu tattara gaba ɗaya.
Ko mu ba
Kaga Hajjiya tana zuwa ranar Litinin, sai dai ta ɗora da sabon fage.
To wani topic ne a gaba?
Mu leƙa can Trump ɗin mu ga turka-turkar da ake ciki.